أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. Yan uwa sun nema a karanta musu tarihin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da abubuwan da ya gudana da shi a cikin rayuwarsa. To za mu fara gabatar da wannan littafin a cikin karatun a cikin littafin Bada'i Zuhur fi Waqa'i Zuhur, wanda aka rubuta shi a Daru Ihya'il Kutub Al-Arabiyya, wanda Faisal Isa Albabi Alhabali shi ya rubuta shi, Alhalabi shi ya rubuta shi, wanda da kuma kan Ja'far Aljamaliya, wanda ya wallafa littafin shi ne Al'allamatu Muhammad bin Ahmad bin Iyas, Al'allamatu bin Muhammad bin Ahmad bin Iyas. Littafin ya ƙunshi adabun, kisasun, fikahatun, tarikun. Na'am, qala Wahabu bin Manabba, Wahabu dan Manabba ya ce, lamma amata Allahu Rayyan, lokacin da Allah ya kashe Rayyan bin Walid dan Walid, maliku Misra, sarkin Misra, an gane ku, wa kana mukraman inda bani Isra'ila, ya kasance abin girmamawa ne a wurin banu Isra'ila. Wa kanu ya abuduna Allah, sun kasance suna bauta ma Allah alaniyatan, a bayyane. Fa mallaka ba'dahu ibnuhu Sanjab, sai ɗan ɗansa Sanjab ya mallaki wannan gari bayansa. Ƙala ya ce, wa kana bi Misra rajulun, a Misra akwai wani mutum, yuqalu lahu Mus'ab, ana kiran shi Mus'ab, yar alganama, yana kiwon tumaki. Wa kana lahu min al-umri, yana da shekaru mi'atun 170 sana, da shekara 70. Walam yurzaq waladun, ba a taɓa bashi arzikin ɗa, bai taɓa haihuwa ba. Fara'a baƙaratan, sai ya ga wata saniya, wada at a ijilan, ta haifa ɗan maraƙi. Fa hasada laha, sai ya mata hasada. Hasada mugun ciwo ne. Bari ku ji dalilin, bari ku ji abin da hasada take ainihin haifarwa. Fa amtaqa Allahu al-baqarata, sai Allah ya buɗe bakin wannan saniya, sai ta yi magana. Ita saniyar da aka yi ma hasada kenan, sai Allah ya buɗe bakinta, sai ta yi magana. Fa amtaqa Allahu al-baqarata, sai Allah ya buɗe bakin saniya, sai ta yi menene? Sai ta yi magana. Baƙala ta ce, ya Mus'ab, ya kai Mus'ab, sayuladu laka waladun zakarun, za a haifan maka ɗa, ɗa namiji, ya kunu min arkani jahannama, amma shi zai zama daga cikin rukunan jahannama. Fawaqa'a zawjatahu, nan da nan Mus'ab ya je afka wa matarsa. Fa hamalat bi Fir'auna, sai ta samu cikin Fir'auna. Ashe kaga samun cikin Fir'auna, dalilin samun cikin ma saboda hassada ne baban shi yayi wa saniya. Ya sunan baban Fir'auna? Sunan shi Mus'ab. Ana ji na ko? Na'am. Fahamalat bi Fir'auna, sai ta ɗauki cikin Fir'auna. Wa mata Mus'ab, sai Mus'ab ya mutu, qabla wiladati zawjatihi, kamun haihuwar matarsa. Walamma waladat, yayin da ta haihu, min ba'dihi, bayan mutuwan baban, atat bil Walidi, sai ta zo wa Walidu, ma'ana sai ta zo da Walidu, ma'ana sai ta haifa Walidu. Fasammathu bil Walidi, sai ta sa mai suna al Walidu bin Mus'ab. Ma'ana asalin sunan Fir'auna Walidu. Fir'auna ba asalin sunan shi menene? Walidu bin Mus'ab. Falamma kabura, yayin da ya girma, wa balaga, ya balaga, sallamathu ummuhu ila najjar, sai mamar shi ta miƙa shi ila najjaraini, zuwa waɗansu kafinta guda biyu. Fata allama sun'atan najjara, sai ya koyi yadda ake yin aikin kafinta. Wa atqanaha, Fir'auna Walidu ya kyautata, sai da ya zama gwani a aikin kafinta. Summa wala'a bil qimar, daga nan sai ya daina zuwa aikin kafinta, in an tura tafi wajen caca. Walam yakul lahu sabrun anhu, bai iya haƙuri, kullum sai ya je wurin caca, maimakon ya je wurin aiki, wurin caca yake zuwa. Fa atabathu ummuhu bizalika, sai mahaifiyarsa ta zarge shi da wannan. Ta je ta same shi a wurin, fa qala laha, ya ummi, ya kai ɗana, me yasa baka zuwa aiki, kullum sai dai ka tafi wajen caca? Fa qala laha, sai Fir'auna, sai Walid ya faɗa wa mamansa, ya ummi, kafa anni fa inni aunu nafsi, ya ke mamata, ya ishe ni domin ni zan taimaka wa kaina, ya ishe ni domin ni zan taimaka wa kaina. Fala zama hu hazal laqab, daga nan wannan laƙabin ya lazimce shi, aka fara kiran shi da Aunu, saboda ya faɗa ne a gaban mutane.
Da suka ji, sai suka daina kiran shi da Walidu, sai suka dawo suna kiran shi da Aunu, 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 saboda ya ce mamashi fa inni aunu nafsi, ni zan taimake kaina. Sai suka dawo suna ce mai Aunu, taimako, ma'anan Aunu taimako. Falazimahu hazal laqab, sai wannan laqabin ya lazimce shi. Falam yakum yu'rafu, kai ba amma san shi ba, an gane ko, illa bi Auni, har sunan ya zama ya bi shi ma an manta da Walidu, kawai Aunu ake kiran shi. Fama zala yuqamiru, bai wuce ba yana yin caca, wa yaglibu wa yuglabu, ana cin nasara akan shi, hatta lan yabqa alaihi saubun, kai har kayan da ke jikin Fir'auna sai da aka cinye a wurin caca. Fata sattara bikirqatin la tuwari bihi, sai ya ainihin sitirta jikin shi da wata irin tufafi da ba mata da wani tsimma wanda baya iya rufa mai jikin shi. Fasta haya minan nasi, daga nan sai ji tsoron mutane. Fahariba, sai ya gudu ala wajihin, fahariba ala wajihihi, sai ya gudu a bisa fuskarsa, ma'ana faƙi da lahu, sai aka ce masa wagaba, sai ya tafi je ɓoye muddatan tsawon lokaci, wa raja'a, sai ya dawo. An gane ku? Da ya dawo, fara'a lizuma hazal isma lahu, sai ya ga wannan sunan an daina ce mai Walidu, an koma ana ce mai Aunu, Aunu, Aunu. Faqalat lahu ummuhu, sai mamarsa ta ce masa, hal turidu an tashtagila bit tijarati, kana so ka ci gaba da aikinka na ainihin kafinta ne ko kuma me? Qala laha, sai ya ce masa, la arda illa bima turiduhu nafsi, mama ta rabu da ni, ba zan yadda ba sai da abin da raina ya yadda min, kawai ki ƙyale ni. Fa wajada ma'ahu dirhaman, sai ya samu dirhami, kamar misali a ce 2000, ya samu dirhami 2, kamar a ce 2000. Fashtara bihi baɗikan, sai ya je sai kankana. Wajalasa ala qari ati dariqi, ya zauna tsakiyar hanya, li yubi'ahu, saboda ya siyar da kankana. Wai zabi arifi dariqi, sai ga mai ansan haraji, mai ansan haraji dalaba minhu dirhaman, ya zo ya ce ya ba da dirhami. Faqala Fir'aunu, sai Fir'aunu ya ce, ya haza, ya kai wannan, laisa ma'i illa shay'un qimatuhu dirhamun, abin da ke wuri na ai bai wuce dirhami guda ba, kuma kai mai ansan haraji ka zo ka ce kuma dirhami guda zan bayar, in na baka kuma ai ban da jari. Faqala, sai ya ce, amara maliku, sarki ne ya ba da umarni an yi ukaza, a ansa, min kulli ba'in, ga dukkan mai siya da siyarwa, dirhamin, a ansa dirhami. Faga diba Fir'aunu, nan ne Fir'aunu sai ya fushi, wa kalla rihilahu, kawai ya ainihin wa kalla rihilahu, ya kadaitar da tafiyarsa, an gane ko? Wa mada, ya tafi, waje ala ya duru bi ardi Misra, ya kama kiyawa, ya tafi yawon duniya, ya shiga cikin duniya, cikin Misra, yana kewaye Misra. Ya tanaqabu wa yasriqu, yana ƙwace kuma yana sata. Fa ya haribu marratan, ya gudu, wa ya habisu marratan, wani zubin kuma ya je. Fatta faka, sai ya haɗu, anna rajulan, lalle wani mutum, min al-amalika, lalle wani mutum daga cikin sarakunan Amalikawa, rakada bihi farsuhu, dokin shi ya gudu ya bassa, lam ya qadir an ya qabidahu, amma bai da ikon ya kama shi. Fa wasaba Fir'aunu, Fir'auna sai ya zabura, ilal farasi, zuwa dokin, wadda bidahu, ya kamo shi, bil jimamihi, bil jamihi, da ainihin linzaminsa, bijil mamihi, da linzaminsa, wa kafahu, tsayar da shi. Wa qala al amalikiyu, sai Amalikiyu ya ce, ya Fir'aunu, ya kai Fir'auna, araka, ina ganin ka ƙauye, mutum ne mai ƙarfi. Walau aqamta indi, da zaka zauna a wurina, latakastuka, da na riƙe ka, ka zama harisan, ka zama mai gadi na. An gane ko? Faradiya Fir'aunu, sai Fir'aunu ya yadda. Wa kama inda al'amaliki, ya zana a wurin wannan Amaliki, muddatan, tsawon zamani, ya kadimuhu, yana masa hidima, hatta matal Amaliki, har sai wani Amaliki ya rasu. Walan ya kalif ahadan min alwarasati, bai bar ɗa ko ɗaya ba wanda za su gaje shi. Fatawa Fir'aunu, sai Fir'aunu ya tattara, ala jami'i malihi, duka dukiyarsa.
Wa hamalahu, ya kwashe dukiyar, ila ummi, ya tafi da shi wajen mamarsa. Walam yazal fir'aunu, fir'aunu bai gushe ba, yanfiqu zakal mala, yana cin wannan dukiyan, hatta na qada minhu, har sai da ya ƙare. Fa waqa fi qalbi fir'auna, sai ya faɗa a cikin zuciyar fir'auna, an ya ka'uda ala babi maqabir Misra, ya je ya zauna a ƙofar makabartan Misra, duk makabartun Misra ya je ya zauna. Ya talibu arbabal janaizi bi shay'in, duk wanda aka kawo gawa za a rufe, sai ya ce ba za a rufe gawan ba sai an ba da kuɗi. Wa ya zahara annahu bi amril maliki, ya rinka cewa ai wannan umarni ne na menene? Na sarki. An gane ko? Umarni ne na sarki. Falam yazal kazalika, fir'auna bai gushe ba yana aikata wannan aikin muddatan, tsawon lokaci, hatta basada lahu bisadan, har sai da aka shimfiɗa masa wani abin shimfiɗa, waje ala lahu khadiman, kai har ma sai da ya sanya ma kanshi hadimi. Wa kana nasu yutulahu, mutane suna bashi kuɗi in sun zo binne mamata. Fa jama'a min zalika malan azima, fir'auna da wannan aikin sai da ya tara dukiya mai yawa, hatta mata maliku, sai sarki ya mutu, hatta mata lil maliki bintun, har sai yar sarki ta mutu. Da yar sarki ta mutu, fata allaka bi janazatiha, sai suka ratayu, mutane sun taho jana'izanta. Fata allaka bi janazatiha fir'aunu fa akbaru, ma'ana ya zo ya tsare bakin ƙofa, an gane ko? Ya hana. Fa akbaru almalika bi zalika, cewa ga wani fa ya hana aje a birnin yarka sai an biya kuɗi. Fasta da ahu, sai ya ce a kira fir'auna. Fa hadaru, ku halarto da shi. Aka zo da fir'auna wurin lil maliki, ga sarki. Wa qassa alaihi qissatahu, fir'auna ya ba sarki labarin labarinsa. Fahimal malaku, sai sarki, fahammal maliku, sai wannan sarki, an gane ko, sai niyantu bi fi'ilihi, fahammal maliku bi qatlihi, sai niyan kashe fir'auna. Fafada nafsahu bi malin jazili, sai fir'auna ya fansa kanshi da dukiya mai yawa. Faɗa bat nafsul maliki, sai zuciyar wannan sarki sai ta daɗi, bil mali, da wannan dukiya. Wa arada an yuqirrahu ala amalihi, sai ya tabbatar da fir'auna kan aikinsa. Ya ce a to tunda ana samun kuɗi, ka je ka ci gaba, duk wanda suka zo za su binne mutum sai an biya kuɗi. Fana hawa arbabu daulatihi, sai waziransa suka hana shi. Wa qalu lahu, suka ce masa, haza amrun qabihun, wannan al'amari ne mummuna ya sarki, a ce a cikin masarautar ka in mutum ya mutu sai an biya kuɗi za a binne shi. Amrun qabihun fi'luhu, aikata wannan abun abu ne mai mummuna. Wa zikiruhu bainal muluki mazmumatun, a ambaci wannan abun a tsakanin sarakuna ce kai kai kake haka, wannan abun zargi ne. Maqala fir'auna da maliki, sai fir'auna ya faɗa wa sarkin, sai ya ce anni qawiyyun, ni ina da ƙarfi, ala an yakuna, da za ka yadda ya kasance amran, ya kasance wani al'amari li harsin fiyadi, ya zama ni ne zan zama mai gadin ka, da za ka yadda ni mutum ne mai ƙarfi. Wa kana al-maliku kasiral a'ada, a lokacin sarki yana da makiya da yawa, yana da makiya da yawa, Yana da makiya menene? Da yawa. A fakala al-maliku alaihi waja'alahu aminan, sai sarki ya cire wannan, ma'ana sai sarki ya yadda da shi. Waja'alahu aminan, ya sanya fir'auna a matsayin amininsa. Alal harasi, shi ke gadin shi. Fir'auna shi ne yake gadin sarki. Kaga ya samu menene? Ya samu wurin shiga. Na'am. Fata kaza fir'aunu qubbatan, sai fir'auna ya riƙe wani ainihin ɗaki, wasu ɗilbaladi, a tsakiyar gari. Waje alalahu a awanan, ya sanya mataimaka lil harasi, wanda suke taya shi gadi. An gane ko? Shidadal ba'asi, masu tsananin iya yaƙi. Ƙale, sai ya ce fara almaliku fi manamihi, bacci yana, sarki yana bacci sai ya gani a cikin mafarkinsa, anna aqraban, lalle kunama, aswad, baki, an gane ko, lahu shi'a'un, wanda suke da mugayen ƙari, qad mala'a almadinata, sun zo sun cika garinsa. Har ma ladigal maliku, wata ladigal malika, wata ɗaya daga cikin kunaman har ta harba sarki. Ma faqal maliku, sai sarki ya farka, min manamihi, daga baccinsa, mar'uban, cike da tsoro, fara kiba billaili, ya hau abin hawa da daddare. An gane ko? Wakasa da waziran, sarki ya nufa zai je wajen wani waziri, min wuzara'ihi, daga cikin waziransa, li yukbirahu, saboda ya bashi labari, bi ma ra'a, abin da ya gani. Fara'ahu, da ya gan shi fir'aunu, Fa akazahu, sai ya kama shi, ilal qubbati, ya ce mu shiga cikin ɗaki. Fa qassal maliku li fir'auna, sarki ya ba fir'auna labarin mara'a abin da ya gani. Fa inda zalika, a nan ne tunda dare ne ba kowa, akaza fir'aunu saifan, fir'auna sai ya ɗauko takobi, wa qatala al maliku, ya kashe wannan sarki sirran a ɓoye. Wa rakiba fir'aunu, fir'auna ya hau dokin sarki, ya sa kayan sauƙi, wa qasada qasral maliki, ya tafi fadar sarki. Fajalasa ala sariri, ya je zauna akan kujerar sarki. To fir'auna shine farkon wanda ya fara juyin mulki. Farkon wanda ya fara juyin mulki kun gashi shine fir'auna. Wa wada attaja, ya sanya wannan hula ta crown ala ra'asi a kansa. Wa fataha kaza'ina, inda ake ainihin aje kuɗaɗe da kayayyakin abinci, ya je duk ya bubbuɗe. Wasta da alwuzara, ya kira wazirai. Wa aslahahum bil mali, ya tattoshe masa baki da kuɗi. Wadanu lahu, suka zo kusa kusa da shi. Fa awwalu man dakala alai, farkon wanda ya fara shiga wajen fir'auna, wa sajada, ya mai sujjada bayyana da nan gaba gare shi lokacin da fir'auna ya fara da awan Allah ne, Hamana, shine Hamanu. Wa kana gulaman, a lokacin ya kasance yaro ƙarami, ya kasance yaro ne li Sinjab, baban shi shine Sinjab. Qala Kabul Ahbar, Kabul Ahbar ya ce awwalu man sajada bayna yadayhi Iblis, farkon wanda ya fara zuwa yama annabi mu yama fir'auna sujjada, shedan ne ya fito a surar ɗan adam, Allah in tsirarre tsinanne. Wa awwalu man sammahu ilaham, shine farkon wanda ya fara cewa fir'auna ai kai Allah ne, wa rabban, kai Allah ne. Sun masajada Hamanu, sannan Hamanu shi ma ya sujjada. Wal wuzara'u, wazirai su ba suka yi ma fir'auna sujjada. Wal a'awanu, da mataimaka. Wal kahanatu, da kuma bokaye. Summa ba asa fir'aunu, sai fir'auna ya aika ila asbadi bani isra'ila, zuwa jikokin banu isra'ila. Fada ahum, ya kira su ila da'ati, su zo su yi mai biyayya. Fa aqbalu, dukkan suka zo, wa sajadu, suka yi sujjada bayna yadayhi, nan gaba gare shi. Wa qasadu, suka yi nufin bis sujudi, da wannan sujjadan, sirran, amma a ɓoye, Allah tabaraka wa ta'ala, suna nufin wannan sujjadan Allah suke ma lima abudin, shine abin bautan su. Fir'auna ya tilasta musu ne, amma sun yi sujjadan ba fir'auna suka yi ma sujjada ba, a'a, su a cikin zuciyarsu dole ne ta sa aka yi, amma ba fir'auna suka ma sujjada ba, Allah suka ma sujjada. Fa ja'a iblis, sai shaidan ya zo ala surati, a bisa sura allati satajid biha, allati sajada biha, wanda ya sujjada ga ita, li fir'auna, ga fir'auna. Fa qala, ya ce ayyuhal maliku, ya kai sarki, ana lalle ni attakizu laka sanaman, zan yi maka wani irin ainihin, attakizu laka sanaman, zan maka wani gunki, tamfaridu bihi, wanda zaka kadaita da shi, wali qaumika, da mutanenka, asnama, a matsayin kuma bayan sauran gumaka. Faƙala, sai ce masa if'al ma badalaka, je ka aikata abin da ya bayyana gare ka. Wa amara fir'aunu, fir'auna ya ba da umarni bittikazil asnami, da rikan ainihin wannan gumaka, wa bi ibadati, a rinka bauta musu. Wa kana banu isra'ila, su ko banu isra'ila ba sa bauta ma gumaka, ya abuduna Allah sirran, suna bauta ma Allah ainihin a ɓoye. To saboda haka ƴan uwa, nan ne za mu dakata da wannan tarihi da wasu daga cikin ƴan uwa suka nema a sa musu tarihin Annabi Musa. Saboda haka idan kuna bibiyan karatun kuma kuna jin daɗin karatun, to ga nan waya nan da za a neme mu, sai a tunasar da mu, a sanar da mu, malam, a tarihi na an tsaya a wuri kaza ne. Yawan damuwanku da abin shi zai sa ni kuma in dage in ci gaba da kawo muku wannan tarihi na Annabi Musa. Za mu tashi qissatu a zikiru qissatu Asiya bintu Muzahim, tarihin Asiya yar Muzahim wacce Fir'auna ya aura. Saboda haka a nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.